Qalat in qalat imra'atu Imrana, ka tuna lokacin da ainihin matar Imran, shine na ƙarshe daga cikin wanda Allah ya ce wa Adam wa Nuhan wa ali Ibrahim wa ali Imran ala alamin. Matar ainihin Imran ita ce na mahaifiyar Annabi Isa, na Maryamu. A'a, ita ce malamai suke cewa kai sunanta Anna, Allah tabaraka ta'ala shi ya sani, ita ce mahaifiyar Maryamu. To lokacin tana da juna biyu na ainihin na Maryamu. Malamai suke cewa shi Imran ɗin an haifi na Maryamu lokaci ya rasu. In qalat imra'atu Imrana, ita matar Imran ɗin nan tana cewa rabbi inni nadartu laka ma fi batni. Allah, addu'a take, wannan cikin da nake da shi, Allah, na yi alwashi, na yi alƙawari, kawai zan sadaukar da shi, zan sallamar da shi ga hidimar masallaci. Allahu alƙawari ta yi, ta ce in dai ta haifi abin da ke cikinta, za ta sallamar da shi da sadaukar da shi hidima ga addinin Allah. Kun san ana yin haka. Sai su kenan sai ya ware ɗansa, sai ce je kai ma addinin Allah kai koya maka abin da zai yi na addini ya ta yi. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, mahaifiyar Anas dan Malik sai ta ɗauke shi, ta ce yana shekara 3, sai ta ce ya Rasulullah, na ba ka wannan yaron ya maka hidima. To tsawon zaman manzo Allah a Madina shekara 10 ɗin nan, Anas dan Malik yana wa manzo Allah. An fahimci wannan? Ai karatu ne, makaranta ce. Kamar ki ɗauki yaron ki ne ki kai shi boarding school. Ai ba wai bauta yake kamar yana house boy ko house girl kamar yadda ake a yanzu ba. Karatu ya yi. Saboda haka Anas bin Malik yana daga cikin manya-manyan malamansa, saboda sadaukar da shi da mahaifin shi ta yi, ta kai shi makarantar da ta fi kowace makaranta daraja a doron ƙasa. Malamin da ya fi kowane malami a duniya gaba ɗaya halittar da Allah ya yi shine malamin sa annabi. Ya kuke tsammanin kuwa karatu da ilimi? Mu yanzu sai dai mu ɗauki ‘ya'yanmu mu kai su boarding saboda boko. Ba za mu kai su makarantu ko ga wani shahararren malami a ce ga wannan ya maka hidima, so muke yi karatu. Ba ma iyawa yanzu, sai mu ganin a ina ai an wuce wannan yanzu. Amma boko za mu iya ɗaukar ƴaƴan mu kai su primary school, suna boko, suna kwana, suna boarding primary school, balantana junior secondary, balantana senior secondary, to balle university. Za mu iya kai su su je boarding, amma ba za mu kai su gaban wani malami ya riƙa koyar da su addini ba. Ko su wanda suke yi amma a murɗe me murɗe, sai su ɗauki ‘ya'yan sai su kai su almajiranci. Amma a murɗe, murɗewa ita ce ba za su ba da kuɗin abincinsu ba, ‘ya'yan ba za su ba da kuɗin abincin ‘ya'yan ba, ba za kuma su sallami malamin da suka kai ba suna ba shi, a'a, sai su tara mashi, kuma ya ga wuya za ta kashe sai ya kai su gona, ya ce kuma su shiga gari su bar, sai yara su kare su koyi ɗabi'un mutanen cikin gari ba ɗabi'un malam. Sai ga su ne shaye-shaye, su ne bin kankan mota, su ne kaza, wanke-wanke gidan karuwai, su ne abubuwan da yake ba shi ne asalin abin da ya sa iyayen suka zaɓi da yayan. Laifin iyaye, sun ƙi kulawa da haƙƙin malaman, kuma sun ƙi kulawa da haƙƙin 'ya'yan, sai suka zama kawai kamar abin kunya ga al'ummar musulmi. Duk lungun da ka shiga ka ga almajirai, za ka kululu da yawa, ba boko ba Arabiya, ba wanda suka sani, sai dai ɗabi'un mutanen banza da suke mu'amala da su a cikin yaro. Sai ga ya wuni tun safe har dare yana bara tashar mota ko gidanka.
Ka tambaye shi cewa kai baka je makaranta ba ne, sai ce ai sun taso na safe ko rana yamma. Da yamma kuma an gaishe sai ce a'a, ai sun riga sun yi yanzu da darasi, kuma ƙarya yake, sai an koya mashi yadda zai karanta. Ba sa karatu, a ƙarshe sai su ƙare ko izu ɗaya ba su iya. Idan an ce haka ba kyau, su malaman da suke goyon bayan irin wannan sai su ta kakkare su, kuma za ku ga nasu ƴaƴan na cikin su suna ba. In da kyau, in alheri ne, ku ga ƴaƴan ku a domin ma mu ji tsoron Allah, mu daina haihuwar ƴaƴan muna rasa yadda za mu yi da su, muna zubar wa malamai da su. Kuma malaman nan su ɗebe su, su ne sun tafi da su Suleja, sun tafi da su Kano, sun dawo da su Maiduguri, ba su tsaya sun karantar da yara. Neman kuɗi kawai suke da su yi musu noma, su yi musu bara. Allah ya sa mu dace. Mu ji tsoron Allah, mu gyara. Ya halatta ka ɗauki yaro ka kai shi makarantar addini inda zai koyi addini, ba wai inda zai je ya bara, ka ce ya ƙare yana sace-sace, zama gaggan ɓarayi, ko zama Boko Haram. A ya je gaban malami ya yi karatu na hakika, da ya halatta, shari'a ta zo da wannan, kuma sahabbai sun yi. Na biyu, bawan Ibn Umar, Ibn Umar ya yanta shi, ya karanta da shi. Na biyu yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Imam Malik bin Anas, wanda muke cewa Malikiya, Malikiya. Na biyu yana daga cikin malamansa. Duba, bawa ne, house boy, kai bai ma kai house boy daraja, amma da bi ilimin da ya tara, da bi karantar da duniya da haka ake so. Amma ba wai sai ta yawon bara, suna bi kwararo kwararo, Allah suna mana wulaƙanci, suna rena. Kuma aka taɓa mutum ya ce wai ai ya je ya kai shi makarantar Qur'ani, kuma abin da suke iya ko Fatiha ba zai iya rubuta ba. Ya shekara 5, 6, kirci da ƙarzuwa duk ta dame shi, ba cikakkiyar sutura, wando a fashe, riga a fashe, komai abu. Allah zai tambaye mu game da ‘ya'yan. Allah zai tambaye mu. Idan an yi magana, waɗansu suke goyon baya masu ce ai ana neman a kashe karatun Qur'ani. Wa ya ce za a kashe karatun Qur'ani? Ba ya ce yara suna gida suna islamiyya su kai hadda Qur'ani ga hizbi 10, 20, 30, wani ma har ya haɗa 60 ɗin shi bai tafi irin wancan makarantar ya yi kirci. Za su je musabaqar Qur'ani duniya kuma su samu lambobin yabo. Idan da a ce dole sai yaro ya kirci zai tsaya karatun Qur'ani, a ce da wa'annan ba su. To ba wanda ya ce an hana karatun Alƙur'ani. Karatun Alƙur'ani ibada, ba wanda ya sai hana ibada. Amma yadda ake yin shi bisa ga al'ada, ɗebo ƙananan yara, wasu an gama yaye su kenan da 'yan watanni, wata 6 ko shekara 1, sai a ce wai an ɗauke shi an kai gurin malam, me zai masa? Sai dai matan malam ta goya shi. Kenan to me zai? To sai ya taso akan wahala cikin wahala, a ake rashin sa'a ya balle ya gudu ma ba san inda yake ba, ya shiga duniya. Malamai, ku ji tsoron Allah, ku gyara. Gaskiyar magana, wannan yana janyo kaskanci ga addini, yana janyo kaskanci da addini. To wannan shine yakan yi girma, ya girmama har ga manyan mutane ma, wanda ma baya da wani asali, sai ga manyan mutane suna bara a kan titi. Wani fata yake samu wata 'yan na ƙasa, farcen shi da zai fashe sai ya ɗaga a irin yana nuna mutane yana ba, saboda farcen shi ya fashe. Ballantana hannu ɗaya ya shanye, balle kafa ɗaya ta shanye. Haka suke. Sai aka maida bara kamar wata al'adar malam Bahaushe. A duk duniya, duk duniya babu wanda ya kai malam Bahaushe ba. Duk duniya, duk inda za ku je a duniya, in ko ga ana bara, bakin mutum na bara, inda za ka mishi Hausa, Allah zai amsa.
Saboda me? Kaskanci da ci baya, an janyo addinin, an janyo ƙabila. Ku ba kwa kishin ƙabila ku ne? Ya kamata mu ji tsoron Allah. Abin da zai janyo mana wulaƙanci da kaskanci mu bashi. Waɗanda suke goyon bayan barace-baracen nan su ji tsoron Allah. Babu bara addinin musulunci. Allah ce wa amma sa'il fala tanhar, wanda ya tambaye ka, amma ba wai wanda ya mai da bara sana'a. Akwai wanda yake tsananin rayuwa zai kasa haƙuri zai ce, "Hajiya, don Allah ki taimaka mu, wallahi shekaran jiya ban ci abinci ba, ga ya ga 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 kawo complaint ɗin shi." Sai a taimaka mu, sai a ga ya tafi sauri ya maza ya kai wa iyali. Wannan daban. Amma wani yana da ₦100,000 a cikin shi, amma zai tsaya kan titi yana roƙon naira 100. Har ne tofa mai miyau ya kore shi. Wannan wulaƙancin da kaskanci har ina? Musulunci bai yi da kaskanci. Yana da kyau mu Allah tabaraka ta'ala yake cewa Maryam, Allah, mahaifiyar Maryam ta ce, "Ya Allah, na yi alkawarin wannan da ke cikin ciki na don zan sadaukar da ita ne ga hidima addini. Fa taqabbal minni, Allah ka karɓi wannan alƙawarin, Allah ka karɓi wannan alwashin da ne. Innaka antas samiul alim, domin kai mai jin addu'o'in mutane ne, kuma kai masani ne a dukkanin komai. Allah ka karɓi wannan